Grandma, na yi bincike, san bata da matsala. Ya faɗa kamar ya ƙosa da maganar. To shi kenan, amma muddin aka gano wani abu za a fasa auren don bata ida ba ya katse ta da cewa, Hajiya, babu abin da za a binciko sai alkhairi, kawai ina son Ihsan. So duk abin da mutane za su ce wannan matsalar su ce. Tsayawa kallon shi ta yi na wani lokaci, daman ta san shi da shegen gardama. Miƙewa ta yi ta ce, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Da sauri ya ce, amin. Shi ma ya faɗa yana miƙewa, ko fita bai yi ba ya fara kiran Ihsan kan ta shirya, gashi nan zuwa. Amma mamaki ta ƙi ɗaga wayar nashi. Don har lokacin tana kwance tana tunanin maganganun Husna. Ayan ƙara kira yayi, ta ɗaga amma bata yi magana ba. Hi baby, ina hanya, ya faɗa mata cikin sanyin murya. Ba sai ka zo ba yau, ai ba ku daɗe da barin nan ba. Ta faɗa mashi a taƙaice. Ayan ɗaga wayar yayi daga kunnensa don tabbatar lambar Ihsan ya kira. Hello baby, ke ce kuwa? Tsuki ta ja sannan ta ce, baka san lambar wacce ka kira ba ne? Menene matsalar ki? Ya tambaye ta don ya san akwai wani abu da yake damunta. Ba komai, sai dai kawai marin da kai min ne ya dawo sabo. A hankali Ayan ya koma kan kujerar da ya tashi. Amma sai da kika ce kin yafe min, me yasa yanzu zaki ce haka? Tabbas akwai wani abu dole dole da ya faru har kika furta haka. Na san na ce ba zan ƙara taɓa ki ba, na yi alƙawarin hakan. Kuma sai gashi ka ƙara taɓa ni ba? Dariya Ayan yayi, to dan na taɓa ki shine me? Ya faɗa cikin wani irin murya. Shiru Ihsan ta ya ci gaba da cewa, yanzu zan zo, zan zo yanzu insha Allah. Ya faɗa yana shafa jikin shi. Limshe idanuwa ta kawai sai ta ce, This guy is driving me insane. Da sauri ta kama bakinta don san ta mance she is on the phone with him. A ranar ma sai da Ayan ya je gidan su Ihsan ya ƙara ba ta haƙuri kan babu abin da zai sa shi ƙara taɓa lafiyarta. Ita kuma ta yi mishi alƙawarin ba za ta ƙara faɗa mishi maganar da za ta ɓata mishi rai ba. Sai ƙarfe 10 ya koma gida. A ranar sai da Ihsan ta kira Husna kanta bar jin haushin Ayan, 'cause ya yi mata alƙawarin babu abin da zai ƙara faruwa. Wannan maganar da ta faɗa wa Husna ya sa ta ƙara yin alƙawarin sai ta raba Ayan da Ihsan, ko da ko ba zai so ta ba. Bayan kwana 2, soyayya Ihsan da Ayan suke sha kamar ba gobe. Ayan ya mance maganar da wannan gayan ya faɗa mishi. Ɓangaren su Mom kan dama ba su da wata matsala saboda komai an siya wa Ihsan, komai nata yana nan zaune. Ɓangaren su Umma kam 'yan gulma ba su bar surutu ba, wai Ayan zai auri yarinyar da maneman aurenta ke guduwa, wasu kuma su ce Ayan zai auri yarinyar da maneman aurenta ke mutuwa. Daman Umma da Abba sun riga sun san hakan za ta faru, shi yasa duk suka toshe kunnuwansu. Kuma kun san duk yadda anguwa ke na 'yan gayu ba a rasa magulmata da mahassada ɗin. Har 'yan cikin Presidential Avenue ke zuwa wurin Umma suna yi mata gulma kan kar ta bari Ayan ya auri Ihsan. Sai dai ta amsa musu da to kawai. Kuma waɗanda suke wannan maganar su ne waɗanda suke da yara 'yan mata da suke expecting Ayan zai so ɗaya daga cikin yaransu. Amma sai aka samu akasin hakan. A yau Alhamis Abba ya ba wa Umma cek na 1 miliyan kan ta yi kayan lefen auren Ayan. An gode, ta faɗa tana kallon mijinta cikin so da ƙauna. Murmushi ya kawai ya ɗauki wayar shi ya kira Ayan. Yana fitowa daga wanka ya ɗauki wayar shi da ke ringing. Ganin Abba ya hana shi picking. Da sauri ya saka jallabiya duk da ya yi niyyar shirin aiki, amma bari ya je kiran baban shi. Yana saka kayan wayar ya sake ɗaukar ƙara, still Abba ne. Ɗaukar wayar ya fita ya nufi falon Abba. Sallama ya shiga falon inda ya tarar da Umma zaune da cik a hannunta. Kallon Abba ya sannan ya ce, Abba gani, ya faɗa yana zama ƙasan kafet. Dan ya san muddin Abba yana gida ya kira shi a waya ta waya magana ce zai faɗa mashi. Kallon shi Abba ya tare da ɗan gyara zama sannan ya ce, daman ba komai yasa na kira ka ba face maganar aurenka. Gaban Ayan ne ya faɗi. This old woman have suicide, ya faɗa cikin ran shi. Tana gyara zama don a tunanin wani abu Abba ya binciko. Abba ya ci gaba da cewa, ina son ka san aure ya fi ƙarfin inda kake tunani. Wallahi duk yanda zaka ji labarin aure ba za ka gane ba har sai ka yi shi. So ina son ka zama mai haƙuri akan komi naka. Kuma daman na faɗa maka, dole sai da haƙuri ake cin nasara. Dan ajiyar zuciya Ayan ya da ya ji inda maganar Abba ya dosa. Nasiha Abba ya dinga yi wa Ayan kamar gobe zai yi auren. Ina ƙara faɗa maka ka yi haƙuri da zamantakewar aure. Don in har baka yin haƙuri ba za ka iya zama da mace ba. Ya faɗa yana kallon Umma. Hararar shi Umma ta yi tana murmushi, shi ma kashe mata ido ɗaya yayi. Kan Ayan na ƙasa don haka bai san abin da suke yi ba. Makulli Abba ya ɗauko daga gefe inda yake zaune, kuma ga keys ɗin gidan. Na sa 'yan Zumunta Furniture sun zuba maka kaya.
Part ɗinka. Don haka ka je ka gani in case da akwai wasu abubuwan da zaka buƙata. Ya ƙarasa maganar yana miƙa wa Ayan keys ɗin. Murmushin jin daɗi Ayan yayi, ya taso ya amshi keys ɗin tare da cewa, "Abba, na gode." Hannu Abba ya ɗaga mashi, "Bana son godiya, ka san hakan. Kai abin da nake so gare ka shine ka riƙe 'yar mutane da daraja." "Insha Allah, Abba." "Good," Abba ya faɗa sannan ya ƙara ɗauko wani cheque ɗin, "Ga wannan 500K ne. Ka canza wardrobe ɗinka, ka san you are about to be an ango," ya faɗa yana dariya. Umma ma dariya ta, Ayan kan murmushi kawai yake dan gani yake kaman babu uba irin shi. "Abba is too much. A ina da enough clothing," ya faɗa cikin sanyin murya. Kai Abba ya girgiza mashi, "No, ka amsa," ya faɗa yana miƙa mashi cheque ɗin. Hannu Ayan ya sa ya amshi cheque ɗin tare da ƙara yi wa Abba godiya. Umma kallon shi tai sannan ta ce, "Habibi, Abba ya bada 1 miliyan a yi lefen matarka." Ayan sunkuyar da kai ya ƙara yi wa Abba godiya tare da cewa, "Abba, kayi komai is too much. Ina da 1.8 million a account ɗina. Ka rage sai ni in ƙara," ya faɗa cikin natsuwa. Dariya Abba yi, "Kai me 1.8 million zai yi maka? Kai da zaka ajiye iyali yanzu. Kuma ainihi ya kamata in yi maka auren farko, so ba wani abu. Kuma sai ka zaɓi inda kake so a yi amfani da shi for the wedding event, sai in sa a kama wurin in time," in ji Abba. "Ok Abba," Ayan ya amsa mashi. Zama ya bai miƙe ba har sai da Abba ya sallame shi sannan ya miƙe, hannun shi riƙe da keys da cheque. Ita ma Umma miƙewa ta ta tafi part ɗinta. Jiyawa Ayan ya faɗa wa Umma. Da sauri ya dawo gurinta sannan ya ce, "Umma, ga cheque ɗin nan, ki ƙara da na lefen, tunda na san yanzu ban buƙatar sutura ko kaɗan." Umma bata masa ba ta amsa sannan ta ce, "Ka haɗa duka cheque ɗin ka amso kuɗin don ina son in fara siyayya," ta faɗa tana ƙara miƙa mashi dukkan cheque ɗin. Amsawa ya nufi part ɗin shi, ita kuma Umma ta shiga nata part ɗin. Umma na shiga part ɗinta ta kira Hajiya Hauwa da ke Malaysia, ta faɗa mata ta turo mata piece ɗin da the best shoes, bag, material da sauransu. Za ta yi haɗa lefen yarinyarta. Daman wurin mata take yi wa su Salma da sauran yaranta shopping, kuma within one week kayan suke isowa Kano. Ayan na shiga part ɗin shi, tsalle daka ya haye kan kujera don farin ciki. Waka ya fara yana kiran lambar Ihsan. Rawa ya dinga yi har ta yi picking. Da sauri ya ce, "Baby, an bani makullin gidanmu," ya faɗa mata yana rawa. Ihsan da ke ɗaure da towel tana drying kanta da hand dryer ta saki murmushi. "Congrats," kawai ta ce. Murmushi ya sannan ya ce, "Shi zaki shirya an kai ki ki gano gidanki?" ya tambaye ta. Dan fata fuskanta ta yi. "Me ya kake faɗa?" ta faɗa kamar bata ji abin da ya faɗa ba. "Na ce yaushe zaki je ki ga gidanki? Kin san ya kamata ki je," ya faɗa yana shafa bayan kanshi. Sannan fuskar shi ɗauke da shu'umin murmushi duk da da wasa yake yi. "In na amince sai ka ɗauke ni ka kai ni?" ta faɗa tana jiran amsar shi. Dariya ya, "Eh mana, ko baki yarda da ni ba?" Kallon wayar ta amma bata ce ƙala ba. "Ki yarda da ni saboda ke ce wacce na fara so, kuma daga kanki na rufe ƙofa." Murmushi ta yi, "Allah ya sa," ta faɗa cikin sanyin murya. "My precious, I have to go, zan kira ki later," ya faɗa. "Okay, I love you." "Love you too," ta amsa mashi, feeling on top of the world for having such person as a lover. Katse wayar yayi, ya cire jallabiya, ya ɗauko wasu beautiful jean trouser da wata riga wanda jikinta ke kamar jeans, shi ma blue, sakawa ya gyara fuskar shi. Fita ya daga ɗakin bayan ya ɗauki car keys ɗin shi. Faɗin haɗuwar shi ma ɓata lokaci ne, amma ku ƙiyasta da kanku. Karfe 11:30 ya iso bank. Allah ya taimaka babu mutane sosai. Da wuri ya bar bankin bayan ya amshi kuɗin. Gida ya koma ya miƙa wa Umma kuɗin sannan ya nufi hanyar gidan shi. Bakin wani ƙaton gate ya tsaya, ya fito, ya sa key ya buɗe sannan ya shiga mota ya tuƙa cikin gidan. Gidan ya haɗu sosai. Sai da ya gama kallon gidan tsaf ya ga komai ya ji masha Allah. Sannan ya koma falo ya wulla kanshi kan gado tare da lumshe idanuwa. Ya fi minti 30 a haka sannan ya fita daga gidan tare da rufe ƙofar gidan. Sai bayan sallar azahar ya je ofis. Yana isa ofis ɗin Muhammad ya wuce. Muhammad na zaune yana rubuce-rubuce, ya shiga sai kaɗa keys ɗin gidan yake yi. Ɗaga kai Muhammad yayi ya kalli keys ɗin hannun shi. "Guy, wannan key ɗin fa?" Cikin yanga kamar mace Ayan ya ce, "Na gidana." Tsalle Muhammad yayi. "Lallai za mu kwashi azanto wurin kafin ka yi aure." Baki Ayan ya taɓe tare da cewa, "Ashe," ya faɗa yana barin ofis ɗin. Da sauri ya Muhammad ya bi bayan shi ofis ɗin Yusuf ya shiga. Still yana karkaɗa key, same question Yusuf ya yi mishi, kuma same amsa ya bashi ya bar wajen. Yusuf na biye da shi. Bai ankara ba Muhammad ya yi ƙoƙarin ƙwace key ɗin. Wani irin wawan naushi ya kai mashi, da sauri Yusuf ya riƙe shi daga baya. Dukkan su ƙoƙarin ƙwace key ɗin suke yi, shi kuma yana riƙe da shi gam. Basu ankara ba aka buɗe ƙofa, wata nurse ce, da sauri suka sake shi. Gyara kayan jikin shi yayi ya bar wurin yana bin kowannensu da harara. "Kar ki ƙara shigo min ofis baki yi knocking ba," in ji Yusuf.
"Yes sir," ta faɗa tana ijiye mishi wani file gaban shi. Around 3 FM Ayan na zaune yana duba scan ɗin wata patient, aka buɗe ƙofa tare da sallama. Daga kai yayi ya ga wani babban mutum cikin shiga ta alfarma. Hannu ya miƙa wa Ayan suka gaisa, har lokacin yana tsaye. "Please sit," in ji Ayan yana nuna mashi kujera. Mutumin zama ya ɗan gyara babbar rigar shi sannan ya fara cewa, "Na san baka san ni ba, ni suna na Bello, na zo ne da wata magana amma ban san ko hakan zai yi maka daɗi ba." Ayan gyara zama ya dan jin abin da mutumin ya zo da shi.
Dan sam hankalin shi bai kai inda mutumin ya dosa ba. Mutumin shiru yayi na wani lokaci sannan ya ci gaba da cewa, "Dan Allah dan Annabi, abin da zan faɗa maka in har ba zai ɓata maka rai ba, in kuma ya ɓata maka ka yi haƙuri. Ka san musulmi ɗan uwan musulmi ne." "Eh, ina jin ka," in ji Ayan, saboda shi ya ƙosa ma ya faɗa abin da zai faɗa. Malam Bello wanda rake yake saida amma aka ba shi 10,000 kacal don ya faɗa abin da zai faɗa, ya ce, "Daman maganar yarinyar da zaka aura ne." Nan take Ayan ya haɗa gabas da yamma, "Ina jin ka," ya faɗa. Yanda ya haɗa rai ya sa gaban Malam Bello faɗuwa, amma yana tuna 10,000 ya ƙara gyara zama ya ci gaba da cewa, "Maganar gaskiya wannan yarinyar bata dace da kai ba. Ba komai yasa na faɗi haka ba sai saboda yanda maza ke kawo ta wani gida kusa da gidana. Na samu labarin kai zaka aure ta kuma mahaifinka mutumin kirki ne. Shi yasa an ce in faɗa maka don in fita, dan bai kamata in bar ɗan da zan iya haifa ya yi zaɓin da bai kamata ba. Amma ka yi haƙuri in maganar da na faɗa maka ta ɓata maka rai." Ya faɗa yana gyara babbar rigar jikin shi. Ayan shiru ya kamar wanda ruwa ya cinye, idanuwan shi sun yi ja sannan sun cicciko. Daga idanuwan shi ya kalli mutumin da ke zaune gaban shi sannan ya fara cewa, "Me na yi maku? Me na yi maku kuke son ruguje man farin ciki na? Ku tuna duk wanda ya sa wani cikin baƙin ciki Allah ba zai bar shi haka nan ba." Ya faɗa hawaye na gangaro mishi. Malam Bello ji ya jikin shi yayi sanyi amma 10,000 bai barin shi ya faɗi gaskiya. Ayan goge hawayen fuskar shi amma wasu suna biyo bayan wannan, tamkar ya faɗa mashi gaskiya ya ji, amma rabon shi da ya riƙe 10,000 har ya mance. Dan Allah bai ida ba Ayan da ke hawaye ya nuna mashi ƙofa. Jiki ba ƙwari mutumin ya miƙe ya bar ɗakin. Kuka Ayan ya ci gaba da yi bayan ya ɗora kanshi kan desk, ya san ko a lahira ba zai yi fatan ya auri fasika ba, tunda shi ba fasiki ba ne. Bubbuga ƙafa ya fara yi ƙasa saboda yadda zuciyar shi ke zafi saboda baƙin ciki. A wannan lokacin bai iya cire zuciyar shi ya yar ba. Menene gaskiya? Oh Allah, Ihsan. Menene gaskiya ne? Ya dinga faɗa yana hawaye. Daga kan shi ya hango hanki ya goge hawayen shi amma still wasu ba su bar zubowa ba. Ya zan yi da raina? Ina so na san gaskiya, ya ƙara faɗa wa kanshi. Ƙara mai da kanshi ya kan desk, har lokacin hawaye ba su bar zubowa ba.
Ya ji an ɗauke makullin gidan da ke kan tebul ɗin gaban shi. A hankali ya ɗaga kanshi ya kalli Muhammad da Yusuf da suke murmushi. Da sauri Yusuf ya saki kiss ɗin ya dawo kusa da shi. Muhammad Ayan ƙara fashewa ya da kuka kamar ɗan ƙaramin yaro. Subhanallahi suka faɗa tare sannan Yusuf ya yi saurin cewa, "Menene matsalar ka?" ya tambaye shi. Ayan shiru ya bai bashi amsa ba amma bai bar hawaye ba. Dafa kafaɗar shi Muhammad ya cikin tashin hankali ya ce, "Wai me?" Shi ma ya tambaye shi cikin ɗaga murya. At the same time yana girgiza shi. A hankali Ayan ya fara cewa, "An ce ma Ihsan," ya faɗa muryar shi na rawa. Da sauri Muhammad ya buga ƙafa ƙasa ya ce, "Oh Allah, not again. An ƙara threatening ɗinka ne?" Yusuf ya tambaye shi. Girgiza kai Ayan yayi, "No, wani ne ya zo ya faɗa min ana kai ta kusa da gidan shi. Na yi tunanin abin da yake faɗa gaskiya ne," ya faɗa yana hawaye. Da sauri Yusuf ya girgiza mashi kai. "Don Allah kar ka yarda," ya faɗa yana dafa shoulder Ayan. Shi ma Ayan girgiza kai yayi. "Mutane biyu sun zo sun faɗa min haka." To meye ne zai faru idan gaskiya suke faɗi? Gaskiya ina so na san gaskiya, ba zan bai ida ba Muhammad ya katse shi da cewa, "Guy, ka bar wannan maganar. Duk wannan abin da yake faruwa dole akwai wani abu da yake faruwa. Ku faɗa min ya zan yi da raina in Ihsan karuwa ce. Ina son ta sosai. Son ta a jini na yake, dan Allah ku faɗa min ina zan saka kaina in ji daɗi." Ya faɗa yana ƙara fashewa da matsanancin kuka. Yusuf dafa kai yayi dan bai taɓa ganin Ayan cikin irin wannan yanayin ba. "Dan Allah ka daina kuka, za mu yi tunani. Wallahi ƙilan ƙarya ce," in ji Muhammad da ke magana cikin tension. "Allah ya sa ƙarya ne, ban iya auren yarinyar da wani namiji ya kissing balle yarinyar da wasu suka yi saduwa da ita. Ba zan iya ba. Ina son macen da za ta ba wa yarana tarbiyya mai kyau. Dan Allah, ku ce min mafarki nake yi." Hannu Yusuf ya falla wa shoulder shi bugu sannan ya ce, "Look, ka daina kuka. Babu yanda za a ce Ihsan ta taɓa mu'amala da wani. Kawai wannan maganar ba gaskiya ba ne. Kawai in kana son ta, ka toshe kunnenka ka aure ta.
Ayan ɗaga kan shi ya kalli Yusuf da idanuwan shi sannan ya ce, "Ko da da gaske karuwa ce?" "In Allah ya yarda ba karuwa ba ce," in ji Muhammad. "Yo ko karuwa ce sai me?" Yusuf ya faɗa. In I don't care ton, hararar shi Ayan yayi, amma ko kallon shi Yusuf bai yi ba, ya ci gaba da cewa, "Maza nawa suka auri macen da ba virgin ba, kuma suna zaune lafiya? Kai ka dame mu da wata magana, kuma abin haushi baka san gaskiyar maganar ba, amma you are busy wasting your tears. Kawai ko ma me, ka aure ta zaka samu lada. Idan ma da gaske ne kuma ai lada zaka samu. In dai son gaskiya kake mata." Ya ƙarasa maganar shi ba tare da ya kalli Ayan ko Muhammad ba. Shi kai abin da ke cikin ran shi ya faɗa, kuma yana nufin Ayan. Nuna kan shi sannan ya ce, "Yanzu Yusuf, zaka bani shawarar in auri wadda wani namiji ya taɓa sani?" Ayan ya faɗa muryar shi cikin fushi. Baki Yusuf ya taɓe sannan ya ce, "In ma da gaske karuwar ce, in har ka aure ta zaka samu sakayya babba. Kuma in ba dan kana senseless ba, ai da sai ka sa mutumin ya kai ka gidan da ake kai ta, in ya so sai ka ga zahiri. Amma kana zaune an zo an faɗa ma magana baka yi bincike ba, ka zauna kana hawaye. Well, in ka ga dama ka shika wancan drum da tears in your business," ya faɗa fuskar shi ɗaure. Baki Muhammad ya buɗe yana kallon Yusuf. Ayan kam ya san halin Yusuf, don haka ko kaɗan bai bashi haushi ba. Dama shi straightforward suke kiran shi. Hannun Yusuf ya sa cikin aljihun shi ya fara tankwasawa ya bar ofis ɗin. Amma yana kaiwa bakin ƙofa ya ƙara juyowa ya cire hannun shi ɗaya daga cikin aljihun shi ya riƙe kunnen shi sannan ya ce, "I'm repeating myself, in har you love her, just play deep and marry for love. Idan kuma ba haka ba, har zawarawar da suka haifi yara biyar ana aure, balle yarinyar da in ta yi gudun tsiya ta haura shekara 20. To da Allah in magana na ya maka zafi ka yi haƙuri," Muhammad ya faɗa mashi, amma hannu Yusuf ya ɗaga mashi. "Please ka yi min shiru, potato head. You know I'm saying the facts." Yana kaiwa nan ya bar su ya fice abin shi, kuma ko sakan 5 bai yi ba ya dawo ya ɗauki keys ɗin gidan da ya yarda yana cewa, "Babu abin da za mu fasa ko?" Ya yi directing maganar shi ta Muhammad. Wani irin harara Muhammad ya watsa mishi, har lokacin hannun shi kan kafaɗar Ayan da ke hawaye har lokacin. Yusuf fasa fita ya tsaya daga nesa da su yana kallon su. Muhammad sai rarrashin Ayan yake, shi kam Yusuf taɓa baki yana cewa, "Wallahi ku wasu iri ne. Anyway, in ka san ba za ka aure ta ba, please kar ka faɗa wa kowa wannan maganar, ni sai in aure ta.
Daga nan kaga idan virgin ce ma sai in faɗa muku, sai in ba ku labarin yadda take." Wannan maganar ba ƙaramin ɓata wa Ayan rai yayi ba. A fusace miƙe ya nufe shi, dariya Yusuf ya kama yana barin ofis ɗin. Jiyowa ya kalli Ayan da ke bakin ofis ɗin sannan ya ce, "Wallahi da gaske," ya faɗa yana shigewa ofis ɗin shi. Ayan komawa ciki ya tsaya ya rasa abin da ke mishi daɗi. A hankali Muhammad ya nufo shi ya ƙara dafa kafaɗar shi sannan ya ce, "Guy, ka kwantar da hankalinka. I'm sure wannan gayan da ya yi threatening ɗinka is behind this. Just ka kwantar da hankalinka kawai, tunda dai kana son ta ka aure ta shikenan," ya faɗa mishi cikin natsuwa. Kallon Muhammad ya yi da idanuwan shi sannan ya ce, "Har yanzu ba ku gane inda na dosa ba. Idan har abin da waɗannan mutanen suka faɗa gaskiya ne fa, me kuke tunanin zai faru? Don Allah ku bani shawara." Muhammad dawowa gaban shi ya ɗora hannu biyun shi kan shoulder ɗin shi sannan ya ce, "Ka manta da abin da suke faɗa tunda kana son ta. I'm sure ƙarya suke yi, ka bari ka aure ta," ya faɗa mashi suna kallon eyeball ɗin juna. Ayan shiru yayi bai ce ƙala ba. "Mu je mu yi sallah," in ji Muhammad. Hannuwan Muhammad ya ɗan ture daga shoulder ɗin shi ya shiga bathroom ɗin office. Wanke fuskar shi, amma duk wanda zai gan shi sai ya san wani abu yana damun shi. Alwala ya ɗauro ya fito, shi ma Muhammad office ɗin shi ya koma ya alwala. Malam Bello na fita daga office ɗin Ayan ya karya kwana, wata adaidaita ce tsaye daga ciki, gayan da Husna ta taɓa turowa ne, sai kuma Husna ne zaune suna jiran shi. A hankali ya ƙaraso kusa da su jikin shi ba ƙwari. "Kai, ya an yi nasara?" gayan ya tambaye shi. Malam Bello kallon sa ya one after the other sannan ya ce, "Gaskiya ba ku yi min adalci ba. Yau kun sa na shiga haƙƙin wani. Kun sa ni na sa wani ya yi kuka," ya faɗa kamar zai yi kuka. Wani irin banzan kallo Husna ta yi mishi sannan ta ce, "Da Allah malam, ka faɗa mana an yi nasara." Kai kawai ya ɗaga musu sannan ya ce, "Na kamar ya yarda yana kuka na baro wurin." Nan take ta yi relaxing jikin kujera a daidaita tana murmushi, at the same time idanuwan ta lumshe. "Finally, finally, finally," ta faɗa. Gayan da ke zaune kusa da Husna ya sa hannu cikin aljihun shi ya ɗauko 10,000 ya ba wa Malam Bello sannan ya ce, "Yanzu ka zagaya can ka ciro min kayan jikinka." Ya faɗa yana wulla mashi wasu ƙazaman kaya cikin leda. Malam Bello an sa yi ɗan shiga wani wuri ya canza kayan shi. Husna kan bata san abin da suke yi ba, kawai kiran Ihsan take jira. "Please call, I want to hear that your existence."
Ta faɗa wa kanta. Malam Bello dawowa yayi da kayan da aka bashi ya saka ya miƙa wa gayan, sannan suka tafi. Ihsan kam yau bata da lecture, so tana gida, sai ɗirka mata kayan gyaran jiki da ni'ima mom take. Tana zaune falo da kwaf ɗin magani da mom ta bata, sai sha take amma tana ƙoƙarin amai. Tana sha tana kallon agogon ɗakin, tana tunanin yanzu kusan hawa 5 kenan ba su yi waya da Ayan ba. Me yake faruwa ne? Sai kuma ta tuna ya ce mata an bashi keys ɗin gida, so ana ta tunanin yana busy ne. Har ƙarfe 4:30 ba su yi waya ba. Ajiye wayar ta ta ɗauki wayan ta hau upstairs tana kiran namba ɗin shi. A lokacin Ayan yana driving, jin ringing ɗin wayar shi yasa ya ɗauki yana kallon sunan da ke yawo kan screen ɗin wayar. Precious. Ajiye wayar ya bai yi picking ba. Dan a wannan lokacin baya son ya yi magana da ita. Kawai yana so ne ya bar ta na ɗan lokaci. Ihsan na jin bai yi picking ba ta ijiye wayar tare da ɗan kwanta tana tunanin ƙilan yau aikin shi ya mishi yawa. Ayan gida ya shiga tare da shiga part ɗin shi, kwantawa yana tunanin abin da ke faruwa. Sai juye-juye kawai yake, ko kaɗan babu sukuni tare da shi. Har ƙarfe 6:30 bai je main house ba. Umma ce ta kira shi a waya kan ya shigo ciki. Miƙewa yana taka a hankali kamar wanda baya son taka ƙasa. Ya shiga falon Umma. Umma na ganin shi ta gane akwai abin da ke yi damun shi. Son lafiya? Ta tambaye shi tana kallon shi. Murmushin ƙarfin hali yayi, ba komai, ya faɗa yana zama gefen Umma. Umma ƙara kallon idon shi ta yi. Kar ka faɗa min ba komai, me ke damun ka? Ta tambaye shi. Wai Umma, me na yi? Jiba idanuwanka, alamun sun yi kuka. Dariya ya kamar gaske. Kuka kuma? Ni ban yi kuka ba, kawai ɗazun wani abu ya shige min ido. To shikenan, ka je ka ci abinci, sai ka zo mu yi selecting kayan da kake ganin zai dace da Ihsan. Shiru ya bai ce ƙala ba. Kaji, Umma ta ƙara faɗa mashi. A hankali ya ce, Umma, duk abin da kika zaɓa yayi, ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa. Yanda ya maganar ya ƙara jaddada Umma da akwai matsala. Da sauri Umma ta ja hannun shi, sit down, ta umarce shi. Babu musu ya zauna. Menene matsalar ka? Ta sake tambayar shi. Umma, da gaske am okay, kawai ina so na huta ne. Ƙura mashi ido Umma ta yi ba don ta yarda da abin da ya ce ba. To shikenan, kafin ka tafi ka je ka duba kayan, ta faɗa mashi a taƙaice. Bai ce komai bai miƙe ya nufa dining kamar kazar da kwai ta fashewa a ciki. Dama already antinmu tana zaune kan dining tana jiran shi. Kallon ta ya matsa kusa da kunnenta sannan ya ce, little sis, ban jin yunwa. Please kar ki bari Umma ta gane ban ci abinci ba, ya faɗa mata cikin kunnenta. Ita ma cewa ta yi why, ta faɗa da same yanda ya faɗa mata. Na ci abinci a gidan su Muhammad, ya yi mata ƙarya. Ok, ta faɗa. Daman dining area bai kallon inda Umma take zaune, don haka Umma bata san bai ci abinci ba. Bayan minti 30 ya koma falon. Umma, zan je masallaci, ya faɗa mata yana tsaye. To in ka dawo ka zo mu yi selecting. Umma, please do it, ko kuma ki kira su Salma da Samira daga gidansu su taimaka miki, ni ban san abin da zan yi mata kyau ba. Baki Umma ta buɗe tana sauraron shi. Sadiq, kai da ke wasu Salma online shopping shine kake yi min ƙarya? Ai Umma, su Salma kika ce, wannan kam I don't know what will suit her. Umma bata ƙara cewa komai ba. Umma, na tafi, ya ce mata sannan ya fita. Ihsan kam jiran zuwan Ayan kawai take dan tunda suke bai taɓa tsallake rana ba. Hakan yasa tana gama sallar magariba ta shiga bathroom ta yi wanka ta fito. Ta mulka jikinta da turarukan da wata sister mom ɗinta ta kawo mata ɗazun. Sannan ta shirya cikin wani haɗaɗɗen black Arabian gown, kwalliya ta zauna ta tsara kamar wacce za ta outing. A ɓangaren Husna kam jiran kiran Ihsan kawai take yi, a kamar yadda Ihsan ke kiranta ta sanar da ita matsalar ta, amma shiru har ƙarfe 6 bata kira ta ba. Ta zauna ta ijiye wayar ta a gabanta tana jiran ringing har bayan sallar magariba. Ganin bata kira ta ba yasa ta kira ta ita. Ihsan da ke zaune gaban mirror tana kwalliya ta ji wayar tana ringing. Da sauri ta miƙe dan a tunaninta Ayan ne. Tana ɗaukar wayar ta ga Husna ce, haka nan sai jikinta yayi sanyi, saboda bata yi tsammanin ta ba. Jiki ba ƙwari ta yi picking tare da cewa, babe, how far? Daga can ɓangaren Husna saurarawa ta ji ko za ta ji tension cikin muryar ta, amma sai ta ji ta normal. Wallahi fine, ya kike? I'm great. Me labari? Ihsan ta tambaye ta tana koma kan mirror. Lauya ango to be, ta tambaye ta don jin amsar ta. Yana lafiya, yanzu ma makeup nake yi. Yana hanya, ta faɗa tana kallon beautiful face ɗinta cikin mirror. Baki Husna ta taɓe. Allah ya sa mu a danshin ku, ta faɗa tana dariyar da bai kai makoshinta ba. Amin, bari in gama makeup kar ya zo ban ida ba. Kin san kowane lokaci ina so ya ganni cikin kyau, ta faɗa cikin zolaya. Ko ba kyau ba, su kyau manya. Mu da ba mu da waɗanda za mu yi ma kwalliya sai mu ce mai dariya Ihsan ta yi. Ba wai ba ki da su ba, kawai dai ki ce baki ba su dama ba. Remember wannan classmate ɗinmu, ta faɗa cikin zolaya again. Hararar wayar Husna ta tare da taɓa baki. Ai wannan ba aji na ba ne. Classmate ina fa, kuma na ga wani ɗazun. Da sauri Ihsan ta daka tsalle tana ta, da gaske? Eh mana, ya haɗu, amma fa bai san ina son shi ba. Da sauri Ihsan ta ce, to ki sanar da shi mana, shine baki faɗa min ba sai yanzu.
In ni ce da tuni na faɗa miki, ai ina jin kunyar in faɗa miki ina son wanda bai san da zamana ba. A hankali Ihsan ta ce, "Haba babe, me abin kunya? Kawai mu yi ta addu'a Allah ya sa ya zama alkhairi." Kun to ki taya ni da addu'a, wallahi in ban same shi ba mutuwa zan yi. Idanuwa Ihsan ta zaro. In Allah ya yarda za ki same shi kuma zai so ki. Kawai ki yi ta addu'a. Kin faɗa wa mami? A'a, ke kawai na faɗa mawa. Ke ma saboda amincin da ke tsakaninmu. Daɗi Ihsan ta ji dan a ganinta ai friend ɗinta ce, ita ce farkon wacce ta fara faɗa ma sirrinta. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi, in ji Ihsan. Amin. Husna ta faɗa tana kashe wayarta. Kumbura ta yi dan ba ƙaramin tashi hankali ta shiga ba. Tana tsammanin Ihsan za ta faɗa mata wata magana kan sun samu matsala da Ayan, amma sai ta ji wai kwalliya take tana jiran zuwan shi. So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.